Su mutanen Maiduguri ba sa buƙatan kana cikin su ka faɗa musu gaskiya, sai baka nan sun fi ɗaukar gaskiyar da muhimmanci. Ita wannan tafiya tamu ta matasa akwai ƙalubale da yawa muke fuskanta. Mutane suna ganin kamar akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin mu. Mu mafi yawa waɗannan matasa da suka ga mun ɗauko wannan tafiya, majority mu muna da sana'a. Ba ci ma zaune ba ne mu, kuma ba wani muke jira ya ɗauka ya ba mu ba, da sana'ar mu. Kaga kenan duk wanda yake da sana'a, in aka ce maka idan ya tashi yin abu ba zai tambayi wani wani abu ba. Kaga kenan da mutuncinsa da darajarsa, kaga kenan duk abin da ya tashi kai tsaye zai yi shi, zai tunkari abin kai tsaye ba tare da ya yi ɗarɗar ko da tunanin cewa zai buƙaci kuɗi daga wajen wani ya bashi kuɗi domin a zo a yi wannan tafiyar. Wannan aiki ne da muka ɗauko domin Allah, kuma in Allah ya yarda za mu yi nasara saboda Allah zai dafa mana. Farko dai sunana Umar Bello, wanda aka fi sani da Umar B Faruk Textile.
Na'am, to Umar, za mu so ka ba mu tarihin ka a taƙaice.
A taƙaice dai tarihi na bai da wani yawa saboda shekaru na kaɗan ne. An haife ni a jihar Borno a wani gari da ake ce ma Kirenowa Ward a ƙarƙashin local government na Marte.
Na'am. To ya aka yi aka soma sabgogi bayan an taso, musamman na kafafen sada zumunta?
Eh, wannan sabgogi na kafafen sada zumunta, ko kuma in ce wayannan abubuwa ne wanda muka tashi kawai muka tsinci kanmu a ciki. Saboda akwai wata karin magana, ko kuma in ce da akwai wani karin magana da ake yi da Hausa, aka ce idan ka zo gari ka ga kowa da bindi, to yana da kyau ka sa naka yafi na wancan tsayi.
To in ka ga kowa da jela.
Yauwa, da jela, sai ka sa naka yafi nashi tsayi.
To kai da me ka soma?
Eh, gaskiya ni na soma da sa hotuna na, ina sa waƙa da kuma ɗan bidiyo da nake ɗan yi, in ɗan ɗora waƙa dai da makamancin haka, bana magana. Daga lokacin da na fuskanci cewa ƙasarmu tana cikin matsala, matasa suna cikin matsala, daga wannan lokacin ne na ce to yau ya kamata a ce a matsayina na matashi mai kishin ƙasa, ya kamata a ce in fara faɗakar da al'umma su fahimci cewa wannan kafa da ake amfani da ita kafa ce mai albarka, mai amfani, amma a yadda ka yi amfani da ita.
To amma kai ana zargin ka da yawan tsokalo sama da kara.
Eh, wannan zargi da ake mun zargi ne. Abin da yasa na ce maka zargi ne, duk lokacin da aka ce maka an tsokano sama ta kara, misali yau wani ne ya tashi ya je wata magana mara amfani, ko kuma ya je wata ya kira ruwa ta wani ɓangare daban, sai mu ƙalubalance shi, mu faɗi gaskiya a kansa. Saboda haka dukkanin wani ɗan siyasa ko kuma wani mai mulki ko wani wanda yake ganin zai iya yin abu ba za a yi masa magana ba, ko zai yi abu ba za mu faɗi gaskiya ba, ba layin mu ba ne.
Cewa suke wai kamar wajen faɗan gaskiyan ne kana wuce gona da iri, ko kakan yi zafi da yawa, ko kakan
Eh, ka san ita gaskiya aka ce ba a taɓa cewa gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Duk lokacin da gaskiya ta zo, zan ba da misali kamar yanzu wannan tafiya da za a yi ta matasa. Kaga wannan tafiya ta matasa, muna ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauko wannan tafiya da za a yi ta matasa. Kaga dole akwai ƙalubale, tunda kaga akwai a taƙaice a wannan ƙasar muna da masu mulki masu sama da shekara 80, 90, duk suna nan suna mulki. Ya za a yi kai ɗan shekara 40 ko da ɗan kai ka zo ka ce za ka kawo al'umma canji? Dole sai ka fuskanci ƙalubale, kuma wannan ƙalubalen daman a shirye muke da mu fuskance shi, kuma domin gaskiya muka zo da ita.
Amma wasu ai ca suke cewa wai kai kamar kama yadda zuciyarka ne, ganin irin comment da ake maka da abun nan, amma wai sai aka ka ci gaba da yi.
Alhamdulillahi, shi ita rayuwa ba ƙalubale ba za ta yi ba. Ni idan misali yau na tashi na ce zan yi abu, duk wanda na magana ta ta shafe shi, comment ko 1000 za ka yi min ko zagi na za a yi daga farko har ƙarshe, idan na san gaskiya na faɗa, ranar gobe ƙiyama za a tambaye ni, zan yi bayani a gaban Allah. Wallahi ba tantama a gabana, ba na tantama ko kaɗan. Idan na san gaskiya nake yi.
Amma baka ganin ƴan uwanka da abokanka ba sa jin daɗin irin kamar martanin da kake samu?
insha Allah za ta karɓe ni. Eh, gaskiya mutanen gida da abokai da ƴan uwa da kuma sauran mutanen gari da na anguwa da sauransu, waɗanda dai ake mu'amala da su, idan suka ga irin waɗannan comment ɗin da ake yi, da kuma irin in ka ɗora bidiyo a gurin da ka faɗi abin da ba daidai ba, sai a yanke, sai a je a ɗora, sai a faɗi wata magana daban. Irin waɗannan duk suna jawo zagi da tsangwama da cin mutunci, wanda wani idan ya ganka da mutuncin ka ma, sanadiyar wannan ɗan clip ɗin da aka yanke na bidiyon aka ɗora wani abu a kai, sai a zo a ce maka ai baka da mutunci, ka faɗi kaza, ka ce kaza, kuma alhalin ba haka ba ne.
Amma baka fuskantar barazana?
Barazana? Ina fuskantar barazana tabbas. Ni akwai wanda ya kira ni ma ya ce min zai kashe ni. Yanzu haka ina da message a wayana zan nuna maka, wanda ake turo min na kisa, na in muka haɗu da kai za mu yi ma kaza, za mu maka kaza. Bai sa na daina ba.
Amma ai zargin da ake, ka baro Maiduguri kana Kano, amma daga nan kana tura musu hayaƙi.
Eh, wannan mai kyau kenan. Ai haka ake buƙata. Ka san shi kogo sai da hayaki. Su mutanen Maiduguri ba sa bukatan kana cikin su ka faɗa musu gaskiya, sai baka nan sun fi ɗaukar gaskiyar da muhimmanci.
Kana ganin to abin da kake yi yana kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Sosai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Saboda abin da yasa na ce maka kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, da akwai wani da aka kama ana ce masa Garba Mai Dawa. Kuma mun yi bidiyo, mun yi post, mun yi magana ta ko ina, kuma Allah da ikonsa an samu biyan buƙata, an karɓo shi a wannan ranar, bai kwana a police station ba. Kaga media ta yi aiki kenan.
To amma wane ƙalubale ka fuskanta?
Babban ƙalubalen da nake fuskanta yanzu shine a gida da kuma mutanen da nake mu'amala da su. Suna mun kallon abubuwan da nake yi a shafukan sada zumunta haka nake a zahiri. Ba haka ba ne. A zahiri daban, a media daban.
Wato a zahiri in an sa maka yatsa ba za ka ciza ba.
Ai Umar ɗin kenan. An san mu da sanyi.
Eh. A kai Umar ɗin dai mai sanyi ne ba mai zafin ba.
Ok, ni ba mai zafin ba ko?
Eh.
To shi kenan.
To amma waɗanne nasarori kake ganin ka cimma sanadin waɗannan?
Alhamdulillahi, akwai nasarori da yawa. Babban nasarar da zan ce na cimma shine mutane da yawa. Daga lokacin da aka ce ka fara wannan kafa tamu ta sada zumunta, muddin ka samu mutum ɗaya yake following ɗinka, to Allah ya ɗora maka nauyin shi a kanka. Ya bi ka ne ba don ka fi shi ba, ba don wani ba, ya bi ka saboda yana ganin za ka faɗi abin da zai ƙaru da shi ne. Saboda haka yasa duk wanda yake following ɗina yake amfana da abin da nake ɗorawa a shafina. Wannan shine babban ribar da na samu.
To amma misali banda shi wannan harkar wayar da kan matasa a kafafen sada zumunta, a bayan fage me ake yi?
A bayan fage ana kasuwa. Kaga ina Kwari, ina sayar da shadda, ina sayar da yadi, ina sayar da kaya, abubuwa da yawa da ina kasuwarta, amma mafi yawa na fi sayar da shadda da atamfa da kuma yadi a Kwari. Yanzu ma in kana so zan kai ka shagona.
To kakan tallata kuma kayayyakin naka a kafafen sada zumunta.
Yanzu haka akawun ɗina, sunan da ke akawun ɗina Umar B Faruk Textile. Kaga textile ɗin ma'anan shago kenan. Yanzu haka ana ɗora kayana akan akawun ɗin.
To,
Sosai ma ina ɗorawa.
ya batun iyali amma?
Ina da iyali, ina da mata ɗaya, Allah ya albarkace mu da ɗa ɗaya.
Na'am, to akwai shirin tafiya Ƙaraye?
Ƙaraye? A'a, ai ban hau motar ba ma balle in je.
Yanzu idan aka ce misali a cikin waɗanda kuka fi jituwa da su a TikTok ka zaɓi ɗaya ka darje, wa za ka ɗauka?
Gaskiya ne. To ai babu. Babu gaskiya.
Amma za ka iya ƙarawa da wata abokiyar ku ta TikTok?
Babu. A gaskiya dai bana tunanin zan, ai inda zan ƙara ba a TikTok ba, ko a ina zan ɗauko in ƙara. Amma yanzu ban kai level ɗin ƙarin ba.
Kar fa a ce mijinta ce ne.
A'a, ba ta ce ba, kan ta ce dai. Ai in ta ce ne ta ce, kafin ta ce ma an yi.
Ita wannan tafiyar taku ta matasa, wasu na zargin cewa wai kamar ɗaukar nauyinku ake ba tunaninku ba ne.
To masha Allah, ita wannan tafiya tamu ta matasa akwai ƙalubale da yawa muke fuskanta. Mutane suna ganin kamar akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin mu. Mu mafi yawa waɗannan matasa da suka ga mun ɗauko wannan tafiya, majority mu muna da sana'a. Ba ci ma zaune ba ne mu, kuma ba wani muke jira ya ɗauka ya ba mu ba, da sana'ar mu. Kaga kenan duk wanda yake da sana'a, in aka ce maka idan ya tashi yin abu ba zai tambayi wani wani abu ba. Kaga kenan da mutuncin sa da darajarsa, kaga kenan duk abin da ya tashi kai tsaye zai yi shi, zai tunkari abin kai tsaye ba tare da ya yi ɗarɗar ko da tunanin cewa zai buƙaci kuɗi daga wajen wani ya bashi kuɗi domin a zo a yi wannan tafiyar. Misali, a ce yau za a tafi birnin Kebbi domin faɗakar da matasa. A ce za a tafi Sokoto ko za a tafi Maiduguri ko za a tafi Katsina. Shawara za mu yi tsakaninmu kawai mu meeting, mu zuba mai a motocinmu, duka muna da motoci, mu zuba mai a motocinmu mu tafi uzurinmu. Wannan aiki ne da muka ɗauko domin Allah, kuma in Allah ya yarda za mu yi nasara saboda Allah zai dafa mana.
Eh, yanzu kai in tafiyar ta tabbata me za ka fito?
Ni king maker ne. Na sa a turanci abin da ake cewa king maker, masu naɗa sarki. Mu muna ɓangaren ba da gudunmuwa, duk wanda zai hau al'ummar da suke ɓangarensa mu za mu fito da shi ko kuma su fito da shi idan sun tabbatar da cewa wannan mutumin mutumin kirki ne, sun san halayensa, sun san aikin shi, sun san abin da zai iya, sun san abin da ba zai iya ba. To mu za mu goya mar baya bisa ga la'akari da al'ummar da suka kawo mana shi.
Yanzu a jihar Borno wa za ku sa a gaba?
Amma ni ba wani. A jihar Borno akwai matasa kuma suna nan da yawa. Muna da matasa da yawa wanda suke buƙatan mu sa su a gaba. Amma me da yake wannan tafiyar yanzu ta fito, muna buƙatan sai mun zauna mun tantance, mun fahimci tafiyar a Borno wani ƙarfi ta yi da za mu ba da cewa misali za mu ɗauko wane kaza mu bashi ko kuma za a kawo wane kaza mu bashi. To sai mun ga yanayin ƙarfin da ta yi.
Na'am, to wane saƙo za ka faɗa wa masoyanka a ƙarshe?
To, saƙon da zan faɗa masoyana a ƙarshe shine su yi haƙuri da zagin da suke ganin ana yi min. Duk wanda kaga ana zagi, gaskiya yake faɗa. Yau idan baka faɗan gaskiyar ma, lokaci zai yi, sannan kuma daga lokacin da aka ce kana faɗan gaskiya, to ba za ka ji shakkan faɗa ko a gaban waye ba. Kuma ina alfahari da ku mabiyana, kuma ina alfahari da ku, ba zan daina ba. Har da masu zagin ma ina alfahari da ku, saboda idan ba ku ba ni,